Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, bayani zan sake akan wannan app na platform da muka nuna wa mutane wanda za su je su yi rijista, su dinga claiming ɗin diamond a cikinsa, sannan su dinga tara diamond ɗin, diamond ɗin kuma su juye shi su fitar da shi a matsayin kati. So wannan bidiyo na biyu ne. Duk wanda ya riga ya rijista shi ya kamata ya kalli bidiyon nan don ya ga yadda ake tara diamond ɗin, sannan kuma a yi claiming ɗinsa, a je a yi withdrawing. Sannan duk wanda bai kalli bidiyo na farko ba kuma, zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon, sai ka je ka duba don ka je ka yi rijistar naka kai ma. Amma wannan bidiyon ba bidiyo ne ba ne na yanda mutum zai yi rijista ba, a'a. Bidiyon da za ka yi rijista mun yi shi, yana cikin channel ɗin nan, so ka duba. Sannan jama'a, kar a manta da alamar subscribe a wannan channel tamu, sannan a danna mana alamar liking, mun gode. Sannan duk wanda ya yi mana sharing muna masa godiya, da wanda suka mana sharing zuwa wasu group. So sharing yana ƙara sawa mutum ya samu subscriber a channel ɗinsa, sannan ya samu views. So mun gode, mun gode sosai don mun ga channel namu sosai a wasu group da ba mu muka yi sharing ba. So mun gode gaskiya da abubuwan da kuke mana. Sannan duk wanda ya kalla muna roƙon sai mana subscribing a wannan channel ɗin, mun gode. Sannan bidiyon da muka yi akan register, ya kamata mutane su dinga tsayawa suna kallon sa sosai, ba su zo su ta tambaya ba. Duk abin da kake sai ka ga yawanci tambayan da ake, sai ka kalli duk abin da ake tambaya ka yi shi a cikin bidiyon. So kaga wannan yana nuna mutane ba su kalli bidiyon ba sosai kenan sama. Yauwa, so sannan duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani cikakke, so ya bi link ɗin da zan ajiye a description ɗin nan na abunan WhatsApp group namu, sai ya shiga ya joining ɗin WhatsApp group ɗin. Sannan duk wani bayani da yake so zai samu cikakken bayani a cikin wannan WhatsApp group ɗin insha Allah. So link ɗin za ku kalle su guda biyu, da link ɗin rijistar wannan app ɗin, da link ɗin bidiyon da muka yi akan rijista, sannan kuma da link ɗin WhatsApp group namu, duka in kun duba description za ku gani. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, za ka shiga daga farko, za ka koma cikin app ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Kowa dai ya riga ya san app ɗin, ya san alamarsa. Na ce wannan app ɗin na nufin gashi nan dai, kowa ya san alamarsa in ka sauke shi. In ma baka sauke shi ba dai, wannan shine alamarsa a cikin app ɗinka, za ka iya gane shi da wannan alamar. So abin da zaka sai ka shiga cikinsa. Yayin da ka shiga cikinsa zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka taɓa wannan ɗan tsakiyan da aka rubuta 5880 ɗin nan, sai ka taɓa. So yayin da ka taɓa zai kawo ka guri kamar haka. So yayin da ya kawo ka guri kamar haka, abin da ake so a yi kai a nan kawai, nan gurin za ka taɓa ɗan arrow nan, sai kuma da kai asalin dashboard nasa. So kun ga ya dawo da ni asalin dashboard. To me ne yi a nan? So already idan ka riga ka yi register, yanzu wannan muna bayani ne akan wanda ya riga ya register. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai, bidiyon yadda ake register na yi muku, kowa ya kalla. So abin da za ka yi a nan, za ka zo ka taɓa wannan abin da yake ɗan juya wannan ne don ka nemo abin da ake cewa ƙarin diamond, don diamond ɗinka su ƙarewa. Kamar yadda kuke gani, ga nan adadin diamond ɗina a nan guda 10,685. So abin da zan yi a nan, zan yi clicking ɗin nan gurin, sai ka ga yadda za a yi. So kamar yadda kuke gani na yi clicking. So gashi. So abin da kuke gani a nan gurin, nan gurin zan yi ta taɓawa. So nan gurin da kuke kallo nan shi zan taɓa yanzu, zai bani diamond. So in na taɓa za ku kalli zai ɗan yi rounding. Kun gani? So kamar yadda kuke gani, kun ga ya bani 2,000. So sai na ƙara taɓawa. So ya bani 800 yanzu kuma. So abin da za a yi a nan shi kenan, kawai ka gama. So ka tara diamond ɗin da za ka samu a nan gurin. So kamar yadda kuke gani, ga adadin diamond ɗina yanzu ya koma guda 1,000 da 13,485. So bari in kai ku ga adadin katin da wannan diamond ɗin zai bani idan cirewa zan yi. So abin da zan yi a nan, sai in koma in danna nan gurin back kenan. Sai in ya dawo da ni. So abin da zan yi, sai in je sai in taɓa nan gurin. Shine asalin nan gurin kenan, tsakiya nan gurin katin shi zan taɓa. So a yayin da na taɓa, sai ku ga ya nuna mun guri kamar haka. So kamar yadda kuke gani, gashi ya nuna mun current balance nawa ka diamond guda 13,485. So adadin kuɗin da zan iya cirewa a kai shine, idan kuka kula ta ƙasan nan, gashi nan ya nuna ₦130.
So wannan shine adadin kuɗin diamond ɗin. So idan kuka kula a nan, option da suke bayarwa na withdrawing, kun ga dai su suke ba da adadin abin da mutum zai withdrawing. Kun ga sun ce daga farko sun ce ₦70 a nan mutum zai iya cire ₦50, kun ganta. So amma kuma sai kana da diamond 500 da 5,150. So nan kuma sun ce za a iya cire ₦70, shi kuma shine sai kana da diamond 7,210. So nan kuma in diamond naka ya kai dubu talatin da dubu tala, okay, ya kai 30,000 da ƙwaya 900. So nan kuma za ka iya cire ₦300 na kati. So nan kuma gashi nan duk dai kuna kallo, har kuɗin da ya kai 3,000 da wani abu za ka cire, har 6,900, har ma 50,000 ka tara adadin diamond nan za ka cire. So kamar yadda kuke gani, in kai ba mai gaggawa ba ne, za ka iya bari ka tara diamond ɗin da yawa don ka cire katin mai yawa. So amma a halin yanzu kun ga dai abin da nake da shi guda 13,400 da abu nan. So babban hanyar da za ka bi ka tara diamond da yawa shine ka yi referral ɗin mutane. In ka yi referral, insha Allah za ka tara diamond. So yanzu na yi baya. So abin da za ka yi gurin referral shine inviting za ka yi na mutane. Kun kalla, wannan shine wurin da za ka taɓa ga invitation code naka. So shi ba lallai sai ka tura wa mutum link ba. Eh, ka gane, za ka iya gaya masa sunan app ɗin ya je ya ɗauko a Play Store. Idan ya ɗauko, sai kawai sai ka tura masa wannan ɗan ID ɗin da kake kallo. Wannan ID na da kuke kallo, kamar yadda kuke gani na sa muku shi a wancan bidiyon yadda mutum zai yi amfani da shi. So kawai ɗan ID za ka tura masa, in ka tura masa shi sai ya amfani da shi bayan ya yi rijista. So yana yin amfani da shi shikenan za ka kalle shi. Gashi abin da suka ce a nan gurin, suka ce each friend, sai suka ce plus 500 and 180 diamond. So wannan diamond din, so ga represent, yana representing din ₦50. Gashi na a nan sun nuna maka kuɗinka na Najeriya. So wannan shine promo da ake samu idan aka inviting. Suka ce za ka samu guda 5,180, sannan kuma za ka samu ₦50 idan cirewa za ka yi. So kaga yana nufin duk mutum ɗaya da kai da ya yi inviting a ƙasanka, za ka samu ₦50 kenan na kati. So wannan shine. So daga nan kuma abin da za ka yi, sai ka yi baya, sai ka dawo cikin app ɗin kamar yadda na nuna muku. So abin da za ka yi shine a nan sai ka duba nan gurin, ya ne ma nake son nuna muku. Ok, nan gurin ne. So nan gurin shi kuma yana bayarwa ne duk bayan awa 12 za ka zo ka kalli wannan ɗan ziran, za ka ga ya koma 12 ne ko 20 ne, na mamanta. So zai koma, sai ka dinga taɓa shi. In ka taɓa shi zai dinga baka diamond, shi ma kana yin claiming, kana danna OK. So wannan shine gajeruwar hanyar da ake ƙara diamond a account sannan kuma a yi withdrawing. Sannan withdrawing na nuna muku yadda ake yi. In ka tashi kawai nan gurin za ka taɓa, yayin da ka taɓa shi zai buɗe maka guri kamar haka. So in ya buɗe maka guri kamar haka, kamar yadda na gaya muku, sai ka duba adadin diamond ɗinka ya kai ka cire 70 naira, ko ya kai ka cire 300, ko ya kai ka cire 800. So in adadin diamond ɗinka ya kai, sai ka taɓa. Yanzu kun ga diamond ɗina 130 ne. So bari in gwada cire ₦70 ɗin nan ku gani. So sai in taɓa kan 70 ɗin, kaga abin ya dawo, sai in danna continue a nan. So in na danna continue, sai in ɗan jira shi, sai in zo sai in zaɓi layin da nake son turawa. Kun ga nan 9 Mobile, Glo, MTN, Airtel. So sai in taɓa MTN. So kun ga tunda na taɓa yin withdrawing ma, kun ga no need sai na ƙara rubuta phone number na, ga ta nan a rubuce a gurin. So kawai layin zan taɓa yanzu, ina taɓa layin sai in danna OK ɗin nan. Ina danna OK shikenan, kati na zai successful, zai tafi cikin wayana. So amma kai in ka zo nan baka taɓa withdrawing ba, za ka zaɓi layin kamar yadda nake na zaɓa ɗin nan. So idan ka zaɓa nan gurin, ana so sai ka rubuta number wayar taka. So amma ka gane, lokacin da aka rubuta number wayar sai ka rubuta 234, sannan sai ka cire ziron farko na number, sai ka jera ta kamar yadda ka ga na yin nan. So sannan ana so sai ka zo nan ka sake yin confirm, ka sake maimaita abin da ka yi the same a nan ɗin, sai ka zo sai ka sake rubuta ko sai ka danna OK. To ka yi withdrawing kenan, sai ka bar shi zuwa awa 2 ko 3. Yana ɗan jan lokaci kafin ya sauƙaƙa, amma guarantee yana sauka. Yawwa, so wannan shine gajeriyar hanyar da za ka bi ka yi abuna. So duk wanda yake son link ɗin kuma, insha Allah ya duba description na bidiyon mu da muka yi na baya, zai sami link ɗin. Sannan wannan bidiyon ma za mu ajiye link ɗin a description. Idan muka ce description nashi, wasu suna neman inda description yake a YouTube ba su sani ba. So kamar yadda kuke gani, ga description na YouTube namu zan nuna muku kamar yadda kuke gani. So abin da zan nuna muku a nan shine zan nuna muku description na bidiyon namu. So kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin channel ɗin. So ga channel ɗin, ga bidiyon ma da na yi ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani.
So abin da za ka yi in ka zo kana kallon bidiyo kamar haka, don ka nemi description na bidiyo, so ga ɗan wani arrow da kuke kallon shi ɗan ƙarami a kasan bidiyon. So wannan shi za ka taɓa. Yayin da ka taɓa, description zai buɗe maka. So kamar yadda kuke gani, kaga description ya buɗe mu. So ga link ɗin da na ajiye na shi wannan app ɗin, in za ka yi register sai ka bi link ɗin. Sannan wannan wani link ne shi kuma na group WhatsApp namu da na ajiye. So duk wanda kake so a ciki shi za ka taɓa ka yi amfani da shi. So wannan dai shine link ɗin app ɗin wanda za ka taɓa ya kai ka kai register. Da farko ma in ka taɓa zai kai ka kai downloading ne. In ka yi downloading ɗin shi, sannan sai ka kalli bidiyon nan da kyau, sai ka yi register kayanka. Amma ku sani, wannan bidiyon da nake ba bidiyon yadda ake register ba ne. Wannan bidiyon na yadda ɗan ƙarin bayani ne a kansa kawai. So wannan dai shine description na bidiyo yayin da ka shigo YouTube channel kana kallon bidiyo. Idan kana so ka buɗe description, shine na nuna muku na shigo nan, shine ɗan wani abun da zaka taɓa. So wannan shine gajeren hanyar da zaka bi ka ƙara wannan abun da ake cewa diamond. Sannan kar ku manta jama'a, duk wanda ya shiga bidiyon mu yana kallo, muna roƙonsa da ya danna mana wannan alama ta subscribing ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan alama ta subscribing ɗin muna buƙatar duk wanda ya kalli bidiyon mai danna mana ita. Sannan alama ta biyu shine liking. Sannan idan ka danna, akwai ƙararrawar da za ta fito a nan, na so ka taɓa. In ka taɓa, sai ka zaɓi all. So mun gode da abin da kuke mana. Sannan kuma muna tabbatar muku da insha Allah za mu yi bidiyo na uku idan mutane ba su gane wani abu akan wannan platform ɗin ba. Platform nan in ka tara diamond za ka iya cire kati sama da na 10,000. So masu referral da yawa suna cirewa, amma wasu wanda ba su da referral sai dai bai fi su cire 200, 150. To ko ₦100 kake cirewa a kullum, ba laifi, ka rage na kati. Assalamu alaikum.